النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira, wanda kuma shi ne yammaci na 19 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 187 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 188. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Ubangiji ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da juna bil batili, ta hanya wadda ba ta gaskiya ba. Bai halatta ba ka ci dukiyar ɗan uwanka ta hanyar da baka da haƙƙi a ciki, ba kasuwanci kuka kulla ba, ba aiki ko leburanci yayi maka ba, ba gado ka ci ba, ba kyauta ya baka ba, haka kawai ta hanyar ƙwace ko sata ko dabara ko yaudara ko yankan aljihu ko wani abu makamancinsa, shine albatil. Ko ka karɓi rashawa, shine ma'anar wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami. Tudlu ma'tufun ala ta'kulu, sai zanto wala tudlu biha. Haka kuma kada ku miƙa dukiyoyi ila al hukami, zuwa ga masu mulki, li ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ithm, kawai dan ku ci dukiyar wani ɓangare na mutane ta hanyar sako, wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani. Ka san baka da gaskiya, ka yi jayayyar haƙƙin wani naka ne, ka ɗauki kuɗi ka kai wajen alƙali domin ya ƙwato haƙƙin wani ya baka. To wannan an hana ku mika waɗannan kuɗaɗen zuwa ga masu mulki waɗanda za su ƙwato abin da ba naku ba su ba ku, shine wa tudlu biha, ai la tudlu biha, kada ku mika dukiyoyinku, sawa'un kuɗi ne, sawa'un plot ne, sawa'un wata hanya ce, ku ce za ku mika ilal hukami, zuwa ga masu mulki, masu hukunci. Dai idan kun ba su wannan su danka muku haƙƙin da ba naku ba. Wa tudlu biha hukami li ta'kulu fariqan, dan ku ce za ku ci dukiyar wani ɓangare min amwalin nas bil ismi, wato na mutane ta hanyar sako, bil ismi ta hanyar sako, wa antum ta'lamuna, alhali kun sani. Imam Tabari a cikin littafin sa na tafsiri da Ibn Abi Hatim sun ruwaito magana da sanadi wanda yake hasan zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Ya faɗa wajen fassara wannan aya ya ce hadar rajulu yakunu alaihi malu, mutum ne yake da dukiyar wani a kansa, ya karɓa a matsayin bashi, ko ya yi wa wani aiki bai bashi, ya kira wani ya masa leburanci bai bashi haƙƙinsa ba. Walaysa alaihi fihi bayyana, shi mutumin da dukiyarka take wurinsa ba ya da hujja ko shaida da za ta tabbatar masa da haƙƙinsa ne, amma kai a karan kanka ka san haƙƙin wani na wurinka, sai dai shi ba ya da shaida da za ta tabbatar masa da haƙƙinsa. Fa yajhadul mala, wanda dukiyar ke kansa sai ya zo ya musu ya ce san ba dukiyar ba kuɗin wani a wurina. Wa yukhasimuhum ila al-hukam, har sai hukuma ta kai zuwa ga wurin masu hukunci. Wa huwa ya'rifu anna al-haqqa alayhi, ya ko san akwai haƙƙin wani akai, amma ya bari aka je kotu. Wa qad alima annahu athimun, ya san sabo yake, amma duk da haka ya bari aka je wurin masu mulki, aka je kotu, kila ma ɗauki lauya ya bayar da cin hanci dan a tabbatar da haƙƙin wani a kansa. Mai irin wannan a kansa ne wannan aya ta sauka. Kun ga maganar Abdullahi dan Abbas wanda yake sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba da hoton abin da ayar take haskawa, sai ya zanto kamar yau ne abin yake faruwa. To da haka dukkan wanda ya je ba da cin hanci da a ƙwace haƙƙin wani a bashi, dukkan wanda ya je ba da cin hanci da mai mulki dan ya ci gaba da danne dukiyar wani da ke wurinsa, dan mai hukunci ya yi hukunci, an wayi gari sakamako ya nuna a kotu cewa kai kake da gaskiya alhalin baka da ita, wannan abin bai nuna in ka ci ka ci halal ba. Hukuncin mai hukunci la yughayyiru halalan wa la yuharrimu halala.
La yuharrimu halalan wa la yuhallilu harama. Hukuncin mai hukunci bai isa ba ya haramta abin da da halal ne ko ya halatta abin da da haram ne. A zahiri ne kawai ya baka gaskiya, idan an je kiyama za a sake warware hukuncin kuma a kama ka da laifi. Da haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari da aka karɓa daga Ummu Salama, Allah shi kare da a gare ta. Manzon Allah ce innakum taktasimuna ilayya, yaso da dama kukan yi musu, kukan yi husuma, ku zo wurina, wane ce na bin wane bashi, wane ce ƙarya ne baya bi na. Wa la'alla ba'dakum alhanu bi hujjatihi min ba'd, mai yiwa ɗaya yafi gwaninta wajen bayyana hujjarsa sama da ɗayan, yafi gwaninta wajen bayyana hujja, amma ba dan yana da hujjar ba, yana da baki raurau idan an je kotu, amma ba ya da gaskiya. Wancan ko mai gaskiya ba ya da baki, kila ba gidaje ne, kila ba wayayye ba ne, kila bai yi karatu ba, wannan kuma wayayye ne, dan binni ne, ya iya sassarrafa magana, sai ya je amfani da kitsa magana. Manzon Allah ya ce faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, duk wanda ɗauki haƙƙin dan uwansa na bashi kawai dan na ji daɗin bakin sa, shi dan uwan ya kasa magana, bai kuma kawo shaida ba, ballantana a tabbatar masa da haƙƙinsa. To duk wanda na bashi haƙƙin dan uwansa bi qaulihi kawai dan daɗin zancensa, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nari, ya tabbatar wani yanki na nauta na balgato na bashi, ya rige nashi ne ya karɓa ya ci ko kuma ya ki karɓa. Ma'ana manzon Allah bai san gaibu ba kenan. Dan haka za a zo wajensa mutane suna musu da juna, ɗaya mai gaskiya amma baya da baki, ɗaya mara gaskiya amma yana da baki. Ina hujja? Ba wanda yake da shaida akan abin da ya da'awa ko abin da ya kore. Kaga a nan gurin wanda yafi iya bayyana dalilin sa shi za a ɗauka mai gaskiya. Da haka manzo Allah ce idan na ɗauki haƙƙin dan uwanka na baka, ka ko san baka cancanta ba kawai dan daɗin bakinka, wancan kuma ya kasa yin magana, to ka tabbatar wuta na baka, ya rage naka karɓa ka ci ko ka karɓa. Ina fata an fahimta. Ibn Kasir lokacin da ya kawo wannan aya, ya kawo wannan hadisi, sai ya ce fadallat hadhihi al-ayatu wa hadha al-hadithu ala anna hukm al-hakim la yughayyiru ash-shay'a fi nafs al-amr. Hukuncin mai hukunci bai isa ya canja wani abu wanda yake na hakikanin al'amari. Dan mai hukunci yayi son rai, dan mai hukunci ya karɓi cin hanci, da ya faɗa abin da yake ba daidai ba, ba shi ke nuna abin ya canji ba. Gaskiya tana nan sunanta gaskiya, ƙarya tana nan sunanta ƙarya. Duk tantin da aka wa ƙarya ba za ta zama gaskiya ba, duk yadda aka kushe gaskiya kuma ba za ta zama ƙarya ba. Kiyama sai a zo a sake, duk yadda aka wa gaskiya kushe ba za ta zama ƙarya ba, da haka kiyama sai a zo a sake bayani filla filla, daki daki. Fala yuhillu fi nafsi al-amri haraman huwa haram, wa la yuharrimu halalan huwa halal, wa innama huwa mulzamun fi adh-dhahiri, fa in tabaqa fi nafsi al-amri fa dhaka, wa illa falil hakimi ajruhu wa ala al-muhtali wizruhu. Ibn Kasir ya ce dan haka gaskiya tana nan sunanta gaskiya, ba abin da zai canja ta. Hukuncin mai hukunci da yayi idan ya dace da gaskiya to shikenan an samu yadda ake so. Idan bai dace da gaskiya ba yayi kuskure, to shi dai hukuncin yana nan a wurin Allah yadda yake a matsayinsa na gaskiya. Dan haka idan yayi kuskure bisa ga rashin sani ko bisa ga bayani da kai na baki, sai ya tabbatar ma da gaskiya, ya ce fa lil Hakim ajruhu, mai hukunci yana da lada tunda ijtihadi yayi, kai ne kai daɗin baki ɗauka kana da gaskiya, da haka ya tabbatar ma ba san raye ba. Wa alal muhtali wuzruhu, shi kuwa wanda ya dabara yayi daɗin baki rawar zunubi yana nan akan su gobe kiyama. Ina fatan yanzu dai ma'anar ayat ta fito fili ta hanyar waɗannan asar da wannan hadisi da wancan asar na Abdullahi dan Abbas. Sai aya ta gaba, sai Allah shi ne.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Riwaya ta tabbata cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim daga Albara ibn Azib, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce mutanen Madina sun kasance a da idan sun je aikin hajji nasu na jahiliya sun dawo gida, to mutum baya shiga gida ta ƙofa, sai a yi masa wata sabuwar ƙofa ta bayan gida ya shigo. Haka suka canfa, haka al'adarsu ta nuna musu, ko gargajiyarsu, ko mun gani iyaye da kakanni suna yi, haka suka yi riƙa yi. Mutum ba zai shiga ta ƙofa ba, wasu ko dai ya ketaro ta bayan katanga a sa masa wani tsani ya ketara ya shiga gida, ba zai shiga ta ƙofa ba, ko a yi masa wata sabuwar ƙofa ya shigo. Haka suka riƙa yi.
Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya dan magance waccan matsala ta su. Yace yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka dangane da al ahilla, wato jirajiran wata, jinjirin wata. Al ahilla jam'i ne na hilal. Al ahilla ala wazn af'ila ne, sai aka sanja masa fasali. Kul, ka ce da su, hiya mawaqitu lin-nas, su watanni Ubangiji ta'ala ya sanya su ne don tantance lokuta ga mutane, wal hajji, da kuma tantance lokacin aikin hajji. Akwai wani asar ɗin daban da aka karɓo daga Abul Aliya, ɗaya daga cikin tabi'ai cikin masu tafsirin mutanen Madina, Abul Aliya Ar-Riyahi. Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin tafsirinsa, ya ce abin da ya iso gare mu mu tabi'ai daga wajen malaman mu sahabbai, an samu waɗansu ne suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai, suke cewa da shi, me yasa jinjirin wata idan ya fito sai ka gan shi siriri lokacin da yake sabon fitowa, sannan kuma yana ƙara kwanaki yana ƙara girma, yana ƙara kwanaki yana ƙara girma, har ya je daren 14 ya kai makwarar girman sa kenan. Daga nan kuma sai ya rinka raguwa, ya rinka raguwa, har ya koma kankani kamar yadda ya fito a farkon lokacin fitowarsa. Suka tambaye manzo Allah me yasa haka take faruwa. Da Allah ya tashi bashi amsa, sai aka yi musu uslubul Hakim. Uslubul Hakim, ka tambaye wani abu sai a baka wata amsa daban, dan abin da ka tambaya baya da amfani, sai a faɗa ma abin da yake da amfani. Shine yas'alunaka, suna tambayar ka anil ahilla, dangane da jirajiran wata, me yasa idan sun fito suna yan kanana, daga baya kuma su girma, kuma daga baya su koma yan kanana. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, hiya, su watanni da kuke gani ɗin nan, fitowarsu da karewar kowane wata, mawaqitu lin-nasi, lokuta ne aka sa dan amfanin mutane. Dan ta hanyar kirgen wata ne za a gane yau wane watansa 4 da haihuwa, wane watansa 5, wane watansa 6, wane wata 12 shekara kenan, yau wane ɗan shekara 7 ne ko ɗan shekara 8 ko ɗan shekara 40. Ba dan watanni ba da ba za a gane wannan. Ta hanyar watanni ne za ku yi yarjejeniya ta bashi, ga bashi na baka naira kaza bisa ga cewa za ka biya ni nan da kaza ga watan kaza, 15 ga watan Shawwal ko 25 ga watan Zulqa'ida ko Al-Muharram ko Rajab ko wani wata makamancin haka. Mawaqitu lin-nasi, cikin mu'amaloli na mutane, da abin da ya shafi ibada da abin da ya shafi mu'amala, duk an sanya muku wannan. Ta hanyar fitowar wata ne mace idan mijinta wato ya mutu za a ce ta yi wata 4 da kwana 10, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Kaga in ba dan fitowar wata din ba da ba za a gane yau wata 4 da kwana 10 ba, domin ta hanyar haka ne ake gane lissafin kwanaki har a je ga wata kuma a san me aka yi, har a je ga shekaru. Mawaqitu lin-nasi kenan. Wal hajji, kuma ta hanyar watanni ne ake gane lokutan aikin haji, tunda za mu karanta a can gaba alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ta hanyar fitowar wata ne ake gane haka. Ta hanyar fitowar wata ne za a gane to wancan ɗin nan da mijinta ya sake ta, gashi ko tana yarinya karama bata fara al'ada ba, ko kuma a ta kai shekarun da ta daina al'ada, yanzu watan ta 3 shikenan ta kammala idda kenan. An gane ko? Wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Dukkan su kaga wata 3 kenan. In ba dan fitowar wata bai zaka ga lissafa wata 3. To shine a madadin ku tsakuna cewa me yasa ya zama ƙarami daga baya ya zama babba daga baya ya zama ƙarami, ku gane hikimar da ta sa aka samu watanni shine wannan. Me yasa ya zama ƙarami, me yasa ya zama babba, kai me yasa ka zama ƙarami, me yasa kai ma ka zama babba, ko me yasa daga baya sai kai rauni. A wannan sunnatullahi ta'ala fil hayati. Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. Ba haka ba ne ba, kowa da dan kankani ne yana cikin rauni sai zo ya ƙarfi daga baya sai ya koma rauni, shi ma watan haka ne. Lidilala ala annahu khalqun min khalqillahi la yastahiqqu al-ibada, dan a fahimci cewa halitta ne cikin halittun Allah. Ya ta'assar bi murur al-ayyami wal layali, yakan tasirantu ta hanyar wucewar yau da gobe. To tunda ko haka ne, ashe bai cancanta ya zama abin bauta ba ga waɗanda suke bautata masa. Ina fatan kun fahimta. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, sai kuma ya ce wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Amsa dangane da wancan abin da ya faru na hadisin Bara ibn Azib wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito. Da mutanen Madina in sun dawo daga aikin haji ba sa shiga gida ta ƙofa sai su shiga ta baya. Sai Allah ce wa laysal birru, ba ya daga cikin aikin da'a bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ku ce za ku zo wa gidaje ta bayan gida. Walakinnal birra man ittaqa, in kuna son aikin da'a a samu wanda yayi takawa.
To wannan shine aikin da'a. Wannan ku an riga an yi bayani tun ayar da muka karanta shekaran jiya, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fil riqabi wa qama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra wa hina al ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Sai aka walakin albirra man amana, har aka zo ulaika humul muttaqun. Anan a jumla ce walakin albirra man ittaka, ba sai ka koma can ba. A nan gurin a dunkule, a can gurin a warware. Ma'ana tunda an yi bayanin sa a baya kuma sai an yi bayani a nan gurin ba ya zama mai ba. Walakin albirra man ittaka, kamar an yi rufarin ɗinka zuwa abin da ya wuce baya. Wa atul buyuta min abwabiha, ku rinka shigowa gida ta ƙofa, kar ku biyo wa gida ta bayan gida. Yau biyowa ta bayan gida kan akwai gaskiya a ciki? In dai akwai gaskiya ba sai ka shigo ta ƙofa ba. Wa atul buyuta min abwabiha, ku shigo wa gidaje ta kofofin su. Wattaqullah, ku tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala wajen bin abin da yake da barin abin da yake kar ku yi. La'allakum tuflihun, dan ku zanto cikin waɗanda za su rabauta. Idan muka lura wajen walaysal birru bi an ta'tul biyuta, kaga laysa dai fi'il madi ne naqis, wanda albirru ya zama shine ismu laysa. An ta'atul biyuta da za a ce, amma sai aka ƙara ba, amfanin baɗin taukidi ne a cikin zance. In kun ga irin wannan tarkibin, dan zaka iya cewa laysa zaidun qa'iman, sai kuma ka ce laysa zaidun bi qa'imin, wannan ya fi ƙarfin ma'ana saboda wannan baɗin. Laysa albirru an ta'atul buyuta min zuhuriha, inda an ce haka ma larabcin yayi, amma wa laysa albirru bi an ta'atul buyut ƙarfin ma'ana yake nuna. Duk inda ko ga wannan tarkibin ku ɗauka ka'ida ce, ƙarfin ma'ana yake nunawa. Sai Allah ce
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaki dan saboda yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, dan saboda ku rage yawan adadin masu barna, ku yawaita adadi na masu ayyukan da'a, ku rage zalunci don ku yaɗa adalci a ban ƙasa. Manufar yaƙi na musulunci, manufar jihadi na musulunci ba wai kawai dan a karkashe kafirai ba ne ba, ya zanto cewa musuluncin ba karuwa ba, a'a so ake a faɗaɗa daular musulunci, adadin masu la ilaha illallah ya yawaita, adadin masu adalci ya yawaita, a rage yawan kafirai, a rage yawan azzalumai. Shi yasa manufar ba wai kisan su ba ne manufar, dan da manufar shine kisan su da sai a ce a yaƙe su ba sai an musu wa'azi ba, amma sai ya kasance sai an yi wa'azi, sai an faɗakar, sai an yi kaza, sannan in sun kine maganar yaƙi take zuwa. Ina fata an fahimta. Wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, ba dan zalunci ba, ba dan faɗaɗa daular ƙasar ku ba, ba dan kare kabila ba, ba dan kare wani yare ba, ba dan ɗaukaka wata tuta ba wadda ba tutar musulunci ba. Wa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙar ku. To menene ma'anar waɗanda suke yaƙar ku? Anan waɗansu malamai sai suka ce wannan aya mansuka ce, domin ayar tana magana akan mu yaƙi waɗanda suke yaƙar mu ne kaɗai, waɗanda ba sa yaƙar mu fa ba za mu yaƙe su ba. Amma ga can suratul tauba tana cewa wa qatilul mushrikeena kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kuma tana cewa fa idan salakha al-ashhurul hurum faqatulul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum wa qa'udu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fakhallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim.
Waɗancan ayoyi sun nuna a yaƙi kowa da kowa, sawa'un ya yaƙe mu ko bai yaƙe mu ba. Wannan kuma ɗan da suke yaƙar ku, shi yasa sai waɗansu malamai suka ce wannan ɗin an shafe ta. Wa ya shafe ta? Ita waccan ta fa idan salakal ashhurul hurum faqatul mushrikeena haythu wajadtum, cewa ku yaƙe su duk inda kuka same su, sawa'un sun yaƙe ku ba su yaƙe ku ba, suka ce ta shafe ta. Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan aya tana na hukuncin da ba shafaffiya bace ba, amma ya rage na a fahimci ma'anarta. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yaqi waɗanda suke yaƙar ku. Sai waɗanda suka ce ma'anarta shine zaburaswa, ma'ana kamar ana so a ce da ku ne, ai kafirai su suka fara yaƙar ku, suka kore ku daga Makka, ku suka tilasta ku zuwa hijira Madina, irin waɗanda haka ɗabi'ar su take, to ya kamata ku yaƙe su. Kamar ana tunatar da ku cewa yaƙin su da kuke yi ba zalunci ba ne, mayar da martani ne, dan su ne suka fara yaƙar ku. Ka'idar su su yi adawa da ku, su cutar da ku, ko su tsokane ku, ko su nemi faɗa da ku. Lokacin da ku kuke yi ramuwa kuke, ba azzalumai ba ne, dan ɗabi'ar su ne su yaƙe ku, ba sa ƙaunar ko alama. La yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, ba sa saurara wa mummuni, ba sa kiyaye masa dangantaka ta jini, ba sa kiyaye masa martaba ta alƙawari. Wai dan kun yi alƙawari da su cewa wai za su tsagaita wutar yaki, wai ba za su cuce ka ba, ƙarya suke. Haka Allah ya ce, iyakacin ta baka in dai kafirai ne. Wai su yi alƙawari da kai ba za su cuce ka ba tun da gidanku ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, ƙarya suke, sai dai in ba su samu dama ba. In ko har sun samu dama to za ku ji jiki. In yafqahukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bis-su wa waddu law takfurun. Su ne kullum za su tsokane ku. Da in banda tsokana, in banda rashin mutunci, in banda neman kar a zauna lafiya, in banda neman kaza, in banda neman kaza, menene a cikin watan Ramadan mai alfarma shikenan gwamnatin tarayya ta yadda a zo a gaito, a zo a zaɓi su ranar kyau a Najeriya? Ba cin mutunci ba ne wannan. Wani dan uwa ya bugo mun waya ce rai a face, ya ce ya karanta a jaridar This Day ta ranar Asabar, wani arne ya ɗauki hoton mata da suka fara zuwa daga ko ina na duniya waɗanda za su yi gasa ta zaɓen sarauniyar kyau, ya buga su, yake cewa to kun ga kyawawan matan da musulmai suke mana bakin ciki kar mu gani a Najeriya. Ni ko ina ba da tabbas din cewa ko annabin su ya fito daga kabarin in ya ga waɗannan sai ya sha'awar su. Dan girman Allah, wannan ba tsokanan faɗa ba ce ba, ba neman kar a zauna lafiya ba ne ba, ba cin mutunci ba ne ba wannan. Yanzu ina amfanin ma'aikatan tsaro in ba a kama wancan ba? Yayi rubutu a cikin jarida irin wannan, jaridar da ba wai a Najeriya ba kadai, internet take shiga ko ina a yaɗa ta a duniya. To amma dukkan waɗannan inda musulmi ya rabin wannan sai a ce musulmi ba sun zama lafiya. In musulmi ya kwata na wannan abin sai a ce musulmi ba su sun zama lafiya. Duk rikicin da aka taɓa yi a Najeriya, wani guda ɗaya ne wanda musulmi suka fara tsokanan wanda ba musulmi ba? Babu guda ɗaya daga ciki. Duk waɗanda suka zalunci mutane ko a Tafawa Balewa ko a Zangon Kataf, ba duk an kama su ba, ba duk an yi hukunci ba. Wa aka zartarwa da hukunci ko mutum ɗaya? Bindigar wa aka ƙwace ko bullet ɗin wa aka ƙwace? Babu ko guda ɗaya. To amma wannan in wasu suna da laifi, kuma mana da namu laifin. Yanzu mu musulmai ba mu da kimar da shugabanninmu za su tashi su je su ga uba su je su ce in dai kai kana son tazarce kuma har kana son ƙuri'ar mu kuma ka da mu ɗan Najeriya ne, ba za a yi wannan abin ba a Najeriya gaba ɗaya. Dan mu musulmi muna da yanci, yin sa cin mutuncin mu ne, ba ai respecting din filin din mu ba. To amma wa yaje? Ba wani sarki da yaje, ba wani gwamna da yaje, ba wani minista da yaje, ba wani malami da yaje. Kuma wallahi sarakuna uku kaɗai daga cikin sarakunan arewa manya-manya, saboda kimarsu, saboda darajarsu, saboda albarka da ya baiwa gidajensu tuntuni, wallahi su uku kaɗai in suka tashi suka je suka cewa Obasanjo a janye wannan, wallahi za a janye. Haka malamanmu akwai manya-manya da ake girmama su, ake ganin su da kima, a wani lokacin ake jin tsoron su sama da yadda ake jin tsoron Allah. Su tashi su je su ce suna neman appointment za su ga shugaban kasa, ba su yadda ai wannan ba. Yin wannan cin mutuncin mu ne mu musulmai, musamman a cikin wannan wata mai alfarma. Za a yi wata ƙungiyar addini ce ko taron yan jaridu, ka faɗa mu wata ƙungiyar addinin musulunci da ta kira taron yan jaridu ko a matsayi na reshen jihar Borno ta kalubalanci wannan abin, a buga a This Day, a buga a Weekly Trust, a buga da a Daily Trust, a buga a dukkan wata jarida mai fitowa, a ga muryar musulmi cewa bai yadda ba. Waye? Laqad asma'tu law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakta biha adaa'at walakin anta tanfukhu fi ramadi. Laqad asma'tu law nadaita hayya, da mai rai ka kira da ya ansa.
Amma tun da ka kira wanda ba mai rai ba zai ansa maka ba. Da a cikin wuta ko busa, da wuta ta tashi, amma busa kake cikin toka, da haka wuta ba za ta tashi ba. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ma'ana ayar tana zabarar da wanda ya maka kai masa. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, wannan mataki na biyu ne na jihadi, domin saboda nauyin jihadi ba a shar'anta shi ba karo ɗaya lokaci guda, sai aka bi mataki mataki. Mataki na farko, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Allah madaukakin sarki ce an yi izini ga waɗanda aka zalunta cewa fa an zalunce su, an yi izini a gare su su tashi su kare kawunan su. Kaga nan izini aka yi, ba ce ba ku yi yaƙi, sai aka ce an yi izini. Da ana hana ku, amma yanzu an yi izini. Mataki na farko kenan na jihadi. Sai mataki na biyu, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. In kun tashi yaƙa, kar ku yaƙi kowa sai wanda yake yaƙar ku, wanda bai yaƙe ku ba ku ƙyale shi. Sai aka zo mataki na uku na ƙarshe, fa idan salaka al-ashhurul hurum faqatilul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum wa qawdu lahum kull marsad. Sai to mataki na ƙarshe na shar'anta jihadi kenan, cewa ya zama wajibi. Tare da an ce ku yaƙi wanda suke yaƙar ku, sai Allah ce wala ta'tadu. Ina son dukkan musulmi mai adalci, wanda ma ba musulmi ba, wanda yake da adalci, ya kalli nassoshin da za mu karanta yanzu, aya ta Qur'an da kuma hadisin manzon Allah, ya ga cewa menene ta'addanci a cikin musulunci. Allah ce wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka, sawa'un a cikin arna suke, a cikin musulmai suke, in dai in ta'adda ne Allah baya son su. Sai manzon Allah ya fassara mana su wane ne masu yin ta'addanci a cikin jihadi. Wanda ya je kashe mace a cikin ana yaƙin musulunci, ko da arniya ce ya kashe ta, inda mace ce yayi ta'addanci. Wanda ya kashe tsoho yayi ta'addanci. Wanda ya kashe yaro ƙarami wanda bai balaga ba yayi ta'addanci. Wanda bayan ya kashe gawa sai ya kacancana ta yayi ta'addanci. Duk ala dubban mu na jihadin musulunci waɗannan ababen an haramta mana. To menene ta'addanci a ciki? Me ta'addanci a cikin musulunci da kullum sai ya ce wa musulmi dan ta'adda? Gashi Allah ce wala ta'tadu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, ya ce wujidat imra'atun maqtulatan fi ba'd maghazi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya je yaki, an gwarza yaki tsakanin musulmai da kafirai. Bayan wutar yaki, bayan ƙurar yaki ta lafa, sai aka ga wata mace wadda ba musulma ba, matacciya. Manzon aka je aka faɗa manzon Allah gafa an kashe wata mace. Abdullahi dan Umar ya ce fa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an qatl nisa'i wa sibyan. Tun daga nan manzo Allah ce kar a sake kashe mace a wajen yaki, kar a sake kashe yara a wajen yaki. Ka duba wani musulmi, wani addini ne kare yancin mace kenan. Wannan matar da manzo Allah ce kar a kashe ta, musulma ce ko arniya ce? Amma manzo Allah ce kar a kashe ta. To ina ga musulma? A ƙarshen yancin mata kenan. Waɗansu masu kururuwar yancin mata suna surute daban. Gashi dai kafin a zo a ce ga asusun kula da yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya, manzo Allah ce kar a kashe yaro. Wannan hadisin kuma na cikin Bukhari. Wani hadisin ya zo cikin Muslim daga Buraida, manzon Allah ce ughzu bismillah fi sabilillah. In za ku tafi yaki, ku tafi da sunan Allah, kuna masu neman taimako da sunan Allah, kuna masu roƙon Allah tare da yin tawassuli da sunansa fi sabilillah, kuma ku yaƙin dan Allah, ba dan kawunan ku ba, dan kuɗi ba, ba dan ganima ba. Faqtulu man kafara billahi, ku yaki wanda ya kafirce wa Allah. Ughzu, ku yi yaki, wala taghullu, kar ku saci dukiyar ganima kafin araba, wala taghdiru, kar ku yaudari abokin adawa. Ku ce zo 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 a tsagaita wutar yaki, a yi yarjejeniya nan da wata 5 ba za mu kare yakan juna ba. Ya take bayan wata 2 da wannan yarjejeniya ku je ku yaki shi. Manzo Allah ce kar ku yi haka. Wanda duk yayi haka sai an daga masa tutar ranar tashin kiyama, dan manzo Allah ce li kulli ghadrin liwa'un yawmul qiyamah wa yuqalu hadhihi gadratu fulan. Sai an daga masa tuta tashi a ce ga kowane mayaudari, manzo Allah ce yana da tutar da za a daga masa ita kowa ya gaishe. Amfanin daga masa tuta dan kowa duk wanda ya ga tuta ya zo sai ya ga waye a gargashin tutar, sai a ga mayaudari ne wani gashi na gargashin tuta. Ko da ko waɗanda ba musulmi ba ka yaudara, ko da kirista ka yaudara, ko da yahudu ka yaudara, ko da ba majusi ka yaudara. Likulli gadirin liwa yawmal qiyamati. Wala tumathilu, kar ku ce za ku kasance na gawa.
Wala taqtulu walidan, kar ku kashe yaro ƙarami. Shine ma'anar wala ta'tadu. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ubangiji ta'ala baya son ɗan ta'adda. Abdullahi dan Abbas ce ma'anar wala ta'tadu ay la taqtulu an-nisaa was-sibyana wash-shaykh al-kabir wala man alqa salama wa kaffa yadahu. Kar ku ce za ku yaƙi mata, kar ku ce za ku yaƙi yara, kar ku ce za ku yaƙi dattijai wanda sun manyanta. Haka dukkan mutumin da ya nemi sulhu ana cikin yaƙi sai ya ɗaga hannu ya ce yayi farada, kar ku yaƙe shi. Wa kaffa yadahu, ya kame hannunsa bai yaƙe ku ba. Fa idza fa'altum faqad itadaytum. Yan har kuka yi kowane ɗaya daga cikin wannan to kun yi ta'addanci. Wato kenan kaga fahimtar musulunci ta hanyar ayoyi da hadisan manzon Allah shine hakikanin da ake buƙata, ba fahimtar musulunci ta hanyar kuskuren wani musulmi ba. Da yawa daga cikin waɗanda ba musulmi ba, in suna son su yi wa musulunci hukunci da cewa nagartaccen addini ne ko ba nagartacce ba ne, sai su kalli aikin wani musulmi guda ɗaya. In yayi kuskure su jingina musulunci. Kaga wannan kuma ba daidai ba ne, ba adalci ba ne ba. Sai ka kalli littafinsa da yayi imani da shi, shi musulmin, littafinsa ya goyi bayan kuskurensa. In sata ya maka, Qur'ani ya goyi bayan sata. In yaudara ka yi, Qur'ani da hadisi sun goyi bayan yaudara. In ha'inci ya maka, Qur'ani da hadisi sun goyi bayan ha'inci. Dukkan abin da ya maka na ba daidai ba, sai ka duba a koyarwar littafinsa shi musulmin nan da ya imani da shi yaya abin yake. To da shi ne sai kai hukunci kan addinin. Amma kar ya zanto aikin wani musulmi guda ɗaya ya hana ka furta kalmar shahada da an ce ka zaka ce musulman ma ga yadda yake. Ma'ana dan ya zama rufa rufa littafin fa, koyarwar fa, Qur'anin fa, hadisin fa. Dan kuma in za a muku hukunci da wannan abubuwa da dama da kuke a matsayin ku na wanda ba musulmi ba, ina inda aka faɗa cikin littafin ku cewa ku yi, ku kawo aya guda ɗaya a cikin littafin ku da kuce littafi mai tsarki da ta yi izinin a yi zina ko a sha giya, ko ɗaya babu. Ku kawo littafi aya guda ɗaya a cikin littafin ku da ta ce mace ta tafi tsirara, ko ɗaya babu. To shikenan kuma wannan sai wani ya zagi littafin ku cewa ya ba da izini a yi zina, ya ba da izini a sha giya, ya ba da izini a yi kaza. In yi haka ai za ku ce kuma bai muku adalci ba. To dan me ku za ku zagi musulunci saboda aktin din wani musulmi wanda yake yayi ba daidai ba? Ina fatan kuna fahimta. Kuma da yawa irin waɗannan bayanai yana da kyau musulmai mu rinka fahimtar su lokacin da ake karatu, dan mutum yakan samu kansa a cikin matsatsi wanda yake aiki, sawa'un yana aikin dan sanda ko yana aikin soja ko wata babban ma'aikata a gwamnatin tarayya, gashi musulmi, sai waɗanda ba musulmi ba su sa shi a matsatsi su tuhumce shi, yana ƙoƙarin ya kare kansa ya kasa saboda baya zuwa makaranta. Yayi ta ƙoƙari sai kullum su mai da shi a matsayin mai ba da mai kare kai ne, baya iya kai hari. Sai a ce kun yi kaza kun yi kaza, sai zo tambaye malam, wa an ce fa addinin yayi kaza yayi kaza, me ya bayani? Sai malam ya faɗa masa. In ya je ya ba da ansa wannan gobe sai su jefa masa wuta, kuma sai ya je ya koma ya tambaye malam kenan, baya da abin da zai kare kansa shi. A madadin ya kai hari sai a mayar da shi ya zama mai kare kai. Daga lokacin da soja zanto kare kai yake ba hari yake kaiwa ba, an gama cinsa da yaki. To saboda haka halartar makaranta za ta sa mu fahimci waɗannan nassoshi, musamman a daidai wannan lokaci da ake yaɗa zargi da tuhuma ga musulunci da musulmai, don mu ga ina ne inda za mu ce eh ga abin da musulunci ya ce, ina ne ka sauro ɗinsu musulmi ce eh waɗannan duk da musulmi ne amma wuri kaza sun yi kuskure, abin da suka yi ya saba koyarwar Qur'ani ko ya saba koyarwar hadisi. Wannan ko baya sa a hukunta addinin gaba ɗaya da laifin wani mutum guda ɗaya ko biyu ko uku wanda suke dangantuwa zuwa ga addini. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم كوياكيس duk inda kuka same su, wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku kore su ku fitar da su daga gidajensu irin yadda su ma suka fitar da ku daga gidajenku. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, wal fitnatu kafirci da suke kai ashaddu min al qatl shine abu mafi tsanani sama da kisa. In kun yake su sa iya tuhumar ku cewa kun karkashe su, amma kar su manta in har kisa laifi ne, kafircewa Allah ko ya fi kisa zama laifi. Saboda haka abin da ya halatta a yake su shine kafircin da suka yi, inda sun furta kalmar shahada da ba a yake su. Shine ma'anar wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wala tuqatiluhum inda al masjid al haram, kada ku yake su a wurin masallaci mai alfarma na cikin garin Makka, hatta yuqatilukum fihi, har sai in sun yake ku a cikin sa. Wato wannan aya tana nuna haramcin yin yaki a cikin garin Makka sai fa in kafare sun fara yakar ku. Fa in qataluukum faqatuluhum, in har suka fara yakar ku Duba da cewa ko an hana ku yaƙi a wurin, sai suka ce bari su ribaci wannan damar su yaƙe ku, to kuma fa qatluhu. Kazalika jazaa'ul kafirin, kamar haka ne hukuncin kafiri yake. Fa inin tahaw, in suka daina abin da suke na kafirci, suka daina abin da suke na cin zali, suka daina abin da suke na tsokanar fada, fa inna Allaha ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala mai gafara ne dangane da abin da suka yi baya, Ubangiji ta'ala mai jin kai ne, ko kuma ba za ku yaƙe su ba kenan. Sai Allah ce
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har ya zanto ba a samu fitina ba a ban kasa. Abinda ake nufi da fitina a cikin wannan ayar kafirci. Ku yaƙe su har ya zanto ba a samu kafirci ba a ban kasa, ya zanto tsantsar tauhidi ake a ban kasa, har ya zanto ba a samu zalunci ba bi kulli nau'in min anwa'ihi, bi kulli shaklin min ashkalihi, ya zanto adalci kadai ake a ban kasa, hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, addini gaba ɗaya ya zanto na Allah ne. Fa in intahu, in suka daina yaƙar ku, to fala udwana, sa'ilin nan babu ƙetare iyaka kuma akan kowa. Fa in intahu, in suka yi kalmar shahada ko suka daina yaƙar ku, fala udwana, to babu ta'addanci akan kowa, babu wanda za a ƙetare wa iyaka illa ala zalimin, sai azzalimai. Ma'ana kar mutum ya ɗauka cewa kuma dan yayi kalmar shahada ya shigo musulunci, duk da an hana a yaƙe shi a zubar da jininsa, to fa kuma idan ya shigo musulunci akwai ladubba da zai lazance su, domin idan yayi wa wani ta'addanci ya kashe shi, shi ma za a kashe shi. Dan shine fa inin tahu fala udwana, kuma ba za a saki ketarewa mutum iyaka ba in ya shiga musulunci illa ala zalimin, sai fa in azalimi in ya ɗauki dukiyar wani, to shi ma za a kere masa hannunsa kenan. In yayi fashi da makami za a yanke hannun dama da kafar hagu, ko a kashe shi, ko a yi kaza ko a yi kaza, kamar yadda aya ta yi bayani cikin suratul ma'ida. Shine fala udwana illa ala zalimin. Sai Allah ya
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ubangiji ce ash-shahrul haram bi shahril haram, wata mai alfarma a iya ramuwa da shi da wata mai alfarma dan uwansa. An haramta wa musulmi yaƙi a cikin waɗansu watanni sanannu. Waɗannan watanni suna Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram, sai kuma watan Rajab. To wani lokaci kafirai sukan ce bari tunda an hana su yaƙi a waɗannan watannin, bari mu je mu kai musu hari mu yaƙe su. Sai Ubangiji ta'ala ya ce ash-shahrul haramu bi-shahril harami, duk wanda ce zai ƙetare muku alfarma cikin wata mai alfarma, to kuma sai ku rama a cikin wata mai alfarma din. Wal hurumatu qisas, ai a cikin watanni akwai kisasi, akwai ramuwa, don da su sun ƙetaro iyakar ku a cikin wata mai alfarma, kuma ku tsallaka tasu iyakar. In ba haka ba sai su ribace ku duk shekara watanni 3 ko 4 su ta kisan ku, dan sun san ba za ku ɗauki matakin ramuwa ba. Amma yanzu su fahimta cewa ku fara kai musu hari ne an hana ku, amma in sun kawo ya halatta ku kare kanku, ya halatta ku mayar da martani. Shine ma'ana wal hurumatu qisas, faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum, wanda duk ya tsallaka muku iyaka kuma ku tsallaka masa iyaka gwargwado yadda ya ƙetaro taku. An fahimta ku? Ma'ana kare ce zai ribaci wannan lokaci dan ya zalunce ku, dan yi muku ba daidai ba. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah ta'ala, wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani Allah ta'ala ma'al muttaqin yana tare da masu takawa. Sai Allah ce
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Wa ku ciyar da dukiyoyinku fi sabilillahi domin taimaka ma addinin Allah ta'ala, domin yaɗa kalmar Allah, domin yaɗa kalmar. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku kawunan ku zuwa ga halaka. To me ake nufi da jefa kai zuwa ga halaka? Wato jefa kai zuwa ga halaka shine yin ruwa, rashin kashe kuɗi don ciyar da addinin musulunci gaba. Domin hadisi ya tabbata daga Abi Imran Abu Imran Tujaybi yake cewa kunna bil Qustantiniya wa ala ahli Misr Uqbah bin Amir al-Juhani. Mun kasance a garin al-Qustantiniya, can ƙasar Romawa ne. A lokacin wanda yake shugaban musulmi ko gwamnan musulmi a ƙasar Misra, a ƙasar Egypt, shine Uqba ibn Amir al-Juhani, sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya cikin sahabban manzon Allah. Wa ala ahli Sham Fudalah ibn Ubayd, sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin kuma wanda yake gwamna a ƙasar Sham shine Fudala ibn Ubayd, shi ma dai sahabin manzon Allah ne. Yace fa kharaja min al-madinati saffun azimun min ar-rum. Sun zagaye garin na Constantinople, ba shiga ba fita. Yace kawai sai ga wani sahu mai yawa na adadin mayaka cikin Romawa sun fito daga cikin garin wannan, daga wannan birni na Constantinople. Qala, ya ce wa safafna saffan aziman min al-muslimina, mu musulmi sai muka yi sahu mai tsawo don fuskantar su. Lokacin da muka wannan tsawo mai don fuskantar su, fa hamala rajulun min al-muslimina ala saffir rum, sai wani barde cikin baradan musulmai shi kadai ya fita daga cikin sahu ya kutsa kai cikin Rumawa din ne shi kadai ya kai musu hari, hatta da khalafihim, har ya shiga cikin su. Da ya shiga cikin su ya kai farmaki, ya kai farmaki, sun makaraja ilaina muqbilan, sannan ya juyo kuma ya sake dawowa cikin su. Wato irin baradan nan da yan a tsokano faɗa a taho dan abun nan a baiwa sauran kwarin gwiwa kenan. Fasahan nasu, sai mutane suka yi raki da katuwar murya, wa qalu, suka ce subhanallahi alqa bi yadihi ila tahluka. Suka ce subhanallahi, ya jefa kansa halaka. Gashi ko Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku cikin halaka. Yaya mutum ɗaya ya jefa kansa cikin dubban mutane? Ai wannan jefa kai ne zuwa ga halaka. Haka suka fahimci ayar su, subhanallah alqa bi yadihi ila tahluka. Faqama Abu Ayyub al-Ansari, sai Abu Ayyub al-Ansari ya tashi, sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqala, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum tata'awwaluna hadhihi al-aya ala hadha at-ta'wili. Ina jin ku yaso da dama kuna fassara wannan aya a irin wannan fassara. Wa inna ma unzilat hadhihi al-ayatu fina ma'ashar al-ansari. Ita ko wannan aya mu mutanen Madina mu aka saukar da ita akan mu. Inna lamma a'azza Allahu dinahu wa kasura nasirihi ko wa kassara nasirihi, lokacin da Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka addininsa ya yawaita masu taimakon addinin, qulna, sai muka ce fi ma bainana, a tsakankaninmu, ba'dna li ba'din, sashi na magana da sashi, mu ɗan Madina wanda muka kashe kuɗi muka taimaki musulunci, sai muka je muka yi mitin, muka yi magana sirran, muka yi gana a juna a sirrance nan Rasulullahi, manzon Allah bai sani ba. Muka ce me? Inna amwalana qad da'at, dukiyoyinmu da yawa sun tafi a yaƙin Badar da yaƙin Uhudu da gazotul Khandaq da wacece da wacece, mun kashe dukiyoyinmu da yawa. Falau anna aqamna fiha, yanzu kuma ai ya isa haka, sai mu dakata yanzu mu dan gyaggyara abin da ya tafi na dukiyar mu. Dan kasuwa yayi, manomi yayi, mu matse bakin aljihu mu daina sayarwa haka, ya isa, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Fa aslahana ma ba'a minha, mu cike gurbin da muka rasa na dukiyar mu wanda muka kashe wajen ginin masallaci ko islamiya ko gidan marayu ko jihadi ko yaɗa kalmar Allah. Mu zo kuma yanzu mu raye dukiyar dan mu farfado da ita. Fa anzalallahu fi kitabihi yaruddu alaina ma hamamna bihi. Sai Allah ya saukar da wannan aya cikin littafinsa yana mayar mana da martani dangane da wannan niyyar da muka nufaci. Fa qala, ya ce da mu, wa anfiqu fi sabilillah, ku ci gaba da ciyar da dukiya dan yada kalmar Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Ma'anar ta fito? Ma'ana yanzu matse bakin aljihu, a ce ana neman taimakon musulunci, ka matse bakin aljihu, kai ne ka jefa kanka zuwa ga halaka. Kana da ƙarfin da zaka ba da naira 1000, sai ka ba da naira 10. Kana da ƙarfin da zaka ba da naira 100, ba abin da ya ce kai baka ma san ka bayar ba, sai ka zo kana ba mutane da naira 5 canjin goro, irin da wannan faɗa nan. Ma'ana ka jefa kanka zuwa ga halaka, ka jefa kanka zuwa ga halaka. Wallahi duk mai ikon ya ce da naira 1000 ba tare da ya cuci komai cikin dukiyarsa ba, ya rage ya dawo da ita naira 10 ko naira 20, wallahi tallahi ya cuci kansa. Alqabi yadihi fi tahluka, ya jefa kansa cikin halaka. Gashi waɗannan sun kashe ne da yawa, suka ce bari mu dakata dan mu dan gyaggyara, aka ce su ci gaba, kar su dakata. Kai ko baka kashe komai ba, kai baka yi komai ba.
Sai a tayar da masallaci mu kasa ginawa, a tayar da islamiyya mu kasa ginawa. Mu mun ɗauki nauyin mai wa'azi mun tura kan dutsen Goza ko kan wani gari ko wani ƙauye inda zai je karantar da musulmai, inda zai je kira waɗanda ba musulmai zuwa ga musulunci, mun kasa yi. Amma waɗansu ayyuka waɗanda ba su ya kamata ba sai mai targenge ne a kansu, doguwar katanga da wayoyi, wace ce wace ce, wannan shine abin da ke gaban mu. Mota, canjin riga, takalmi, hula, shikenan abin da yake gaban mu kenan. Amma ya za a yi yaɗa kalmar Allah wanda ba musulmi bai shigo musulunci? Ya za mu yi musulman da ya musulunta ya ƙara fahimtar addinin yadda ya dace? Ya za mu kashe dukiyar mu ta wannan hanyar? Shine sai mu kasa. Mu ba ɗaukar nauyin ɗalibai ba su je su yi karatu, mu ba kaza, mu ba kaza, mu ba kaza ba, shikenan da ba mu iya komai. Sai yan kaɗan daga cikin mu masu himmar cikin mu, in an samu mutum ɗaya a gari, duk abin da ya taso sai a ce a je wurinsa, duk abin da ya taso a ce a je wurinsa, har a gaji yadda shi ya kasa. Ko kuma alal akalli yana da dai hudud na abin da zai iya yi. Yanzu duk abin da ya taso a garin sa ce a je wajen Bukar Balori, a je wajen wane ne, a je wajen wane ne, a je wajen Tijjani Balori, a je wajen wane ne. Takaitattu dai mutane waɗanda suke kamar da muka ce ayyamu ma'adudat, wannan rijalun ma'adudat ne ba ba. Takaitattu haka ana ƙirga su da yatsan hannu, ba su wuce yatsa ɗaya ba, in sun yawa su kai yatsa ɗaya da rabin yatsa, ba haka ba ne ba? Duk ina sauran mutane to. To dan saboda haka gaskiya akwai buƙatar taimaka addinin musulunci da dukiyoyin mu. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahalluka. Kowa a nan gurin haƙƙin na kan mu duka nan, wallahi tallahi. Kowa haƙƙin na kansa. Kar ku taɓa ɗauka cewa ana jiran sai mai kuɗi wane, sai attajiri wane, sai minista wane. Wannan nauyin yana kansu da yawa saboda sun fi duk wata ku ɗauki kuɗi ku canza samirori. Me kika taɓa bayarwa na musulunci? Ki je ki ga wata wadda take addinin da ba naki ba, a gindin titi tana soya doya da kwai tana sayarwa, a duk sati nawa take kaiwa ɗakin ibada nata dan taimakon addinin ta, ke kuma to ku yi kabbara musu. Na san abu in bai shafe ku ba ne kuke kabbara, amma in ya shafe ku sai ku shiru. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila taluka wa ahsinu. To ku yi ihsani mana, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ubangiji ta'ala yana son masu ihsani. Ku yi ihsani don Allah yana son masu ihsani. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana son masu takawa, yana tare da su, sannan kuma yana tare da waɗanda suke masu ihsani. Allah sa mu cikin masu ihsani. Aya ta gaba.
وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa atimmul hajja, ku cika aikin haji, wal umrata, kuma ku cika ibadojin da ke cikin umra, lillahi, don Allah shi kadai. Kuna masu neman yardarsa, kuna masu neman ladansa, ba don gasa ba, ba don yi wa juna alfahari ba. Imam Ibn Jarir Tabari ya ruwaito magana daga Abdullahi dan Abbas dan fassara wannan aya, ya ce man ahrama bi hajjin aw bi umratin, dukkan wanda ya kulla niyya ta aikin haji ko umra, fa laysa lahu an yuhilla hatta yutimmaha, bai dace a gare shi ba ya ce zai warware niyyarsa ta umra ko aikin haji bayan yayi ihrami har sai ya cika.
Da su ake waɗanda sun riga sun kulla ihrami. Atimmu alhajja wa atimmu al'umrata liman lillahi. Ku cika aikin haji, ku cika umara in dai har kun riga kun kulla niyya daga miƙati. Yace tamamul hajji yawmun nahari, cika aikin haji ko yana faruwa ne a ranar babbar sallah. Idza rama jamratul Aqaba, idan mani ya ce je ya jefi jamratul Aqaba, wa zara albaita, ya ziyarci ɗakin Allah, ya yi tawafin da ake kira da suna tawaful ifada ko tawaful ziyara ko tawaful rukuni, duk sunayensa ne. Wanda duk yayi wannan faqad halla min ihramihi, to lokacin ya riga ya warware ihramin sa kenan kullihi gaba ɗayan sa, zai iya cire ihramin sa ya sa kayan gida. Kwanaki da za a yi na Mina biyu ko uku ba sa buƙatar ihrami, ba dole ba ne sai ka sa ihrami tunda kayi tawaful ifada. Wa tamamul umrati, suka umara kuwa ya za tafa bil baiti, idan man ya ce zo ya tawafi da ɗakin Allah, wa bis safa wal marwati, ya je ya sa'ayi tsakanin safa da marwa, faqad halla, shi kuma ya riga ya warware umararsa, ba abin da zai yi sai je ya aski ko ya je ya sai ya riga ya kammala umara. Ina jin game da aikin umara mun yi bayani shekaru 2 da suka wuce cikin suratul Fath, wanda yake son ya ji bayani sai je ne wannan kasu cikin suratul Fath. Game da aikin haji na taɓa yin lacca a nan masallacin akan aikin haji, lacca uku ne akan aikin haji wadda nake dantsuwa cikin zuciyata gwargwadon dan abin da Allah ya sanar da ni na faɗa game da wannan ibada. Lacca ɗaya a nan masallacin, lacca ɗaya a Usman bin Affan a Kano, wata laccar kuma a Bauchi. Amma lallai ta nan ɗin nan na fi je da ita, daga nan ta biyunta sai ta Kano ta Usman bin Affan, ta ƙarshen su ta Bauchi, dukkan su kuma akan aikin haji ne. Kaga duk wannan yanzu ba sai mun yi dogon bayani da aikin haji ba, tunda ba fiqhu muke karanta ba, tafsiri muke kawai, za mu dan tsokani kaɗan kaɗan ne cikin ayoyin musu. Wa atimmul Hajj wal umrata lillah, ku cika aikin haji kuma ku cika umara domin Allah. Fa in uhsirtum famastaysara min al hadi, fa in uhsirtum, idan an katangance ku, famastaysara min al hadi, to sai ku gabatar da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Me yake nufi da idan an katangance ku? Kai ne ka ɗauki ihrami daga miƙati, ka sanya kayanka na ihrami, ka riga ka kulla niyyarka ta umara ko aikin haji, ka tafi garin Makka, kafin ka karasa sai aka tsare ka a hanya saboda ana yaki, baka da wata hanya da zaka bi sai wannan kuma ana yaki. To a irin wannan lokaci abin da yake hannunka na hadaya sai ka yanka, sai ka cire ihrami ka dawo gida, za a baka ladan kayan aikin haji. Shine fa in uhsirtum, idan an tsare ku a hanya saboda yaki bayan kun riga kun ɗauki ihrami, famastaysara min alhadi, to sai ku gabatar da abin da ya sauƙaƙa na hadaya, sai ku yanka. Raƙumi ne ya sauƙaƙa a yanka, sa ne a yanka, rago ne a yanka, famastaysara min alhadi kenan. To a nan gurin wajen abin da zai kare mutane har ya ba su daman yin wannan, malamai sun yi saɓani. Waɗansu suka ce idan ana yaki, waɗansu suka ce ba sai yaki ba, kowane irin abu ne. Mujahidi ke cewa alhasru alhabsu kullu, duk abin da ya tsare ka a hanya. A fatawarsa ko rashin lafiya kai, ka ɗauki ihrami kenan sai rashin lafiya ta kama ka, ba za ka iya ci gaba ba. Ma'ana yanzu kana buƙatar ka dawo gida don jiya. To daga wannan lokaci sai ka yanka dabba a matsayin hadaya, sai ka dawo gida daidai da za a baka ladan kayan aikin haji kenan. Babban hujjan su ko abin da zai taimaka wannan hadisin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Tace dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Duba'ata binti Zubair. Manzon Allah ya je wajen wata mace da ake kira Duba'a binti Zubair. Fa qala laha, sai ya ce da ke, ya ce da ita, la'allaki aradti al-hajja, kamar alaman kin niyyar ki tafi aikin haji bana. Qalat, tace wallahi la ajiduni illa waji'atan, wallahi ba ni da lafiya manzon Allah, inda ina da lafiya kan da na yi niyyar aje aikin haji bana din. Fa qala laha, sai manzon Allah ce da ita, hujji washtariti, quli allahumma mahilli haythu habastani. Yace ba komai, ɗauki niyyar aikin hajjin ki amma ki sanya sharadi. Ko baka da lafiya ko kana jin tsoron hanyar ba kyau, kila yaki zai rintabe a hanya. To da ka je ihrami, lokacin da ka cire kayan gida ka sa ihrami, sai ka yi niyyar aikin haji amma tare da sharadi. Shine ma'anar hujji wa sharadi. Sai ki ce Allahumma, ko sai ka ce Allahumma mahilli haythu habastani. Ya Ubangiji, gashi na kulla niyyar aikin haji ko umara, amma zan warware ihrami a inda ka kaddara a tsare ni, ta yadda ba zan iya ci gaba ba, in ma saboda rashin lafiya, in ma saboda yan fashi sun tsare hanya, in ma saboda ana faɗa tsakanin waɗansu kabilu ko tsakanin wata ƙasa da ƙasa, ba hanyar da zan bi in wuce. A nan gurin iyakacin inda shi ne ka tsaya, Sai ka warware ihrami, sai ka yanka dabba, sai ka dawo gida, za a baka ladan kamar kai aikin haji ko kamar kai umara. Sai dai in baka taɓa yin aikin haji ba da lokacin da duk ka samu dama hanya ta yi kiliya komai yayi daidai, sai ka kuma ka je ka sake aikin haji. In baka samu dama ba kuma shikenan, wannan ya riga ya wadatar. Kun fahimci fa in uhsirtum? Fa in uhsirtum, idan an tsare ku a hanya, famastaysara min alhadi. Shi kan Abdullahi dan Mas'ud ma a fatawarsa, ko tafiya kake bayan ka ihrami sai maciji ya harbe ka, ya sare ka, ta yadda ga dafi ya dame ka, shikenan sai ka yanka dabba sai ka dawo gida. Uhsirtum kenan, duk ka shiga ciki a fatawar Abdullahi dan Mas'ud. Wala tahliqu ru'usakum, kar ku ce za ku aske kawunan ku hatta yablugal hadiyu mahilla, har sai hadaya ta kai wurin yankanta. Ma'ana idan kun je aikin haji kuka yi abin da za ku yi na umara, idan kirani ne ko idan tamattu'i ne, kuka gabatar da abin da za ku gabatar, sannan kuka tafi ko kwana amina ranar 8 ga wata, 9 ga wata kuka yi tsayawan Arfa, har yanzu ba za ku cire ihrami ba. Bayan kun yi tsayawan Arfa sai ku taho ku zo ku kwana a Muzdalifa. Bayan kun kwana a Muzdalifa, washe gari da safe sai ku ƙara so Mina. Aiki huɗu ne akan ku a rannan. Aiki na farko jifa na Jamratul Aqaba, aiki na biyu yanka dabba, aiki na uku yin aski, aiki na huɗu tawaful ifada da za ku zo Makka ku yi. Su ne ayyukan ranar sallah ga wanda yake aikin hajjin tamattu'i ko kirani. To shi wannan aske kai da zaka yi, an fi son ka yi shi ne bayan ka riga ka yanka dabbarka. Shine Allah ce wala tahliqu ru'usakum, kar ku ce za ku aske kawunanku hatta ya bulugal hadiyu mahilla, har sai hadayar da kuka je da ita ta je wurin yankanta, an gama yanka sai ku zo ku aske kai. Ina fatan kun fahimta. Amma yin hakan mustahabbi ne, ba dole ba ne ba. Wannan ayyuka haka ake son ayi su: jifa na Jamratul Aqaba, sannan aski, a yanka, sannan aski, sannan tawaful ifada. Idan da ka zo a madadin ka yasa a jere sai ka gabatar da wani akan wani, baka yi laifi ba. Kana zuwa baka yi jifan Jamratul Aqaba ba sai ka je kai aski, yayi. Kana zuwa baka yi jifan Jamratul Aqaba ba kai aski ba sai ka je kai yanka, sannan ka zo kai jifa, ka zo kai aski, yayi. Kana zuwa sai ka wuce ka je kai dawafi, sannan ka zo kai wannan sauran, duk yayi. An gane ko? Manzon Allah ya tsaya a wannan rana, in ji Jabir dan Abdullahi. Wannan ya zo ce manzon Allah ni ne naje ne aski kafin in yanka, manzon Allah ce la haraj. Wannan ce manzon Allah naje na yanka kafin in jefi Jamratul Aqaba, manzon Allah ce la haraj. Wannan ce manzon Allah naje na yi tawafi kafin in yi kaza, manzon Allah ce la haraj. Ba abin da za a tambaye shi wanda ana yin shi a wannan ranar ga yadda yake a jere a mustahabbi, amma sai mutum ya canja yayi wani kafin wani, face sai manzon Allah ce la haraj, la haraj, la haraj, sallallahu alaihi wasallam. Ashe kun ga nassin ayan nan, wala tahliqu ru'usakum, kar ku aske kawunan ku hatta ya bulugha al-hadi mahilla, ma'ana ala wajhi al-istihbab ne ba wujub ne ba, har sai hadaya ta je wurin yankanta. Faman kana minkum maridan aw bihi azam min rasihi, waccan hadaya kenan ga wanda ya je niyyar tamattu dama zai yi hadaya. Hadaya kuma abin da ya sauƙaƙa tun daga rago 1 har zuwa rago 10, tun daga raƙumi 1 har zuwa 10 har zuwa 100. Manzo Allah da ya aikin haji da yake ya fi kowa kyauta, raƙumi 100 yanka, 60 duk ya yanka da kansa, 40 din aka karasa a madadin kansa da iyalinsa. Wani attajiri ya taba zuwa aikin haji yanka raƙumi 100? Wane ne ya zo yanka raƙumi 100? Sallallahu alaihi wasallam. Aka ce yafi kowa kyauta sallallahu alaihi wasallam. Yana kyauta kyautar da mutumin da baya jin tsoron fatara, baya jin tsoron talauci, sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba raƙumi 100 ai ba ƙaramin aiki ba ne ba. Haka manzo Allah ya su yayi hadaya da su a aikin haji. Mu ko rago guda da kyar, inda an yi izini mutum biyu su yanka rago ɗaya, ina jin da mun riƙa hada kuɗi muna yanka rago ɗaya. To amma ba yi wannan izinin ba, kowa in rago ɗaya ne to kai kadai zaka yanka ki. Fa saboda an ce fa mastaysara, abin da ya sauƙi min alhadi, ma'ana yayi sauƙi ba wai abin da ya zama dan kadan ba, a abin da kai in kai mai sauƙi ne a wurinka baka wahalar da kanka ba, to shine abin da ake nufi. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya, aw bihi azam min ra'sihi, ko ya kasance akwai wani abu mai cutarwa a kansa, fa fidyatun min siyami, to sai yayi fidiya ta hanyar yin azumi, aw sadaqatin, ko ta hanyar yin sadaka, aw nusuk, ko ta hanyar yin yanka. Kun fahimci wannan da kyau? Mutum ne ya je aikin haji, lokacin da zaka je aikin haji ko umara akwai abin da ake kira mahzuratul ihram. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka sanya turare ba. Daga cikin mahzuratul ihram kai namiji ba za ka sa dinkakkun kaya irin wannan ba, da ka je miƙati ka cire su kenan har sai ka gama. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka rufe kanka ba, ko da hula ko da wani abin da zai rufe kanka dinkakke, ko ba dinkakke ba tsumma ma ka sa a kanka ka rufe shi bai halatta ba.
Sai dai laima da zaka sa wannan babu laifi. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka yanke farce ba. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka yanke wani abin nan a jikinka ba. Daga cikin gashi a jikinka ba. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka sadu da iyalinka ba. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka nemi auren wata ba ka ce za ka yi zawarci ga kuma kana aikin haji ko umara, sai ka bari sai an gama. Ba za a daura ma aure ba ko kai kana can a nan garin a daura maka aure. Sai ka gama. Duk wannan suna cikin mahzuratul ihram. To kaga ba za ka yi aski ba, za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba. To kai kuma ga gashi a kanka, gashi ka ɗauki niyya ta aikin haji ko umara, sai ya kasance kana da amosani, dole sai an aske kanka. Ko mutum yana da kwarkwata aka, dole sai an aske kansa. Ko mutum yana da wata matsala a kansa wanda sai an aske gashi a kansa, kaga ya samu kansa cikin matsala. Shine fa man kana minkum maridan, wanda ya kasance cikin ku mara lafiya, aw bihi azan, ko yana da wani abu min ra'sihi a kansa, ya bukaci ya yi aski saboda wannan abin, to in yayi aski ɗin nan ya zubar da gashi a jikinsa, fa fidyatun min siyami, dole yayi fidiya min siyami, fidiyan nan ta azumi, aw sadaqatin ko sadaka, aw nusuk ko yanka. Mu leka hadisin manzon Allah da Ka'ab bin Ujra. Manzon Allah ya tsaya Amina, sai ga Ka'ab ibn Ujra wa ra'asuhu yatahafatu qamalan, kansa saboda kwana da kwanaki ga zafi ga ƙarancin ruwa, farkwata har tana faɗowa da kansa. Fa qala, sai manzo Allah ce ayu'zika hawamuka, farkwata ta dame ka Ka'ab bin Ujra? Qultu na'am, nace wallahi manzo Allah farkwata ta dame ni. Qala, sai manzo Allah ce fa halik ra'sa, je ka aske kanka mana. An gane ku? Qala Ka'ab bin Ujra ce fa fi nazalat hadhihi al-aya, dan ni wannan ayar ta sauka, fa man kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Allah sarki, da aka ce kurkuta akan sa kowa sai ji ya zai bar kurkuta akan sa, ashe falalar a saukar da aya dan saboda shi, ba da wannan kurkuta ba akan sa da sai Allah ya kaddara saboda shi aka saukar da wannan aya. Gashi kuma har yana alfahari, baya jin kunyar ya ce kurkuta ce akan sa, tunda zai ce ayar dan ni ta sauka, saboda ni aka saukar da wannan aya. Fa qala li rasulullahi, sai manzon Allah ya ce da ni sum salasata ayyamin, je kai azumin kwana uku, aw tasaddaq bi izqin bayna sittati masakina, ko ka samu dabino ka ciyar da miskinai shida, aw in sik ma ta yasra, ko ka je ka yanka abin da ya sauka na dabba. Shine fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin muhazaratul ihram abin da zai yi kenan. Idan ka shafa turare da mantuwa abin da zaka yi kenan, sai ka je ko dai ka yi azumi na kwana uku, ko ka ciyar da miskini shida, ko ka yanka dabba. Waɗannan zaɓi aka baka duk idan kai ɗaya daga ciki ya wadatar. Idan mutum ya aske gashin jikinsa abin da zai kenan, idan mutum ya shafa turare abin da zai kenan, idan mutum ya sa hula a kansa abin da zai kenan. Idan ya yi kowanne cikin mahazuratul ihram. Waɗansu malamai suka ce lalle hadisin Ka'ab bin Ujra hujja ce kan cewa in an aske kai to lalle ai fidiya ta hanyar yin azumin kwana uku, ko ciyar da miskini shida, ko mutum ya yanka dabba. Amma sauran mahzuratul ihram, shafa turare misali ga wanda ya shafa turare, rufe kai, sanya tufafi ɗinkakke, dukkan waɗannan idan mutum ya yi laifi, amma mu ba za mu iya cewa ya yi fidiya ba tunda nassi bai zo akan su ba, nassi ya zo ne kadai kan wanda ya aske gashi. Da mai shafa turare da mai kaza da mai kaza ba nassi akan su. Da haka waɗansu malaman sun yi kiyasin waɗancan ne akan wancan, suka ce haza mahzurun wa haza mahzurun, ma sabata fi hadha al-mahzuri sabata fi baqiyati al-mahazir ko fi baqiyati al-mahzurat. Abin da ya tabbata na hukunci kan wannan mahzur din guda ɗaya sai a sashi akan dukkan sauran mahzuratul ihram. Waɗansu suka ce a'a, mu muna tare da nassi kalala, abin da nassi ya ce shikenan, wanda nassi bai ce ba yayi laifi, yayi istighfari Allah ya yafe masa, amma ka ce sai yayi fidiya baka da hujja. Haka waɗansu malamai suka ce. Ina fatan kun fahimta. A ni yanzu na daina yin tarjihi, idan na yi kaza za a ce Ja'far ya ce kaza ko, amma waɗansu malamai sun ce wancan, waɗansu malamai sun ce wancan, kuma da akwai su a littafi, ko ba haka ba? Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, zai yi fidiya ta hanyar yin azumi ko kuma sadaka, aw nusuk ko kuma yanka. Wannan shine abin da zai yi fidiya kenan. Fa iza amintum, an koma kan fa in uhsirtum adazu fa mastaysara min alhadi. To fa iza amintum, in ko kun abuntu hanya lafiya kalau ba a tare ku ba, faman tamatta'a bil umrati ila alhajji, dukkan wanda ya tamattu'i ta hanyar yin umara a cikin kwanakin aikin haji, famastaysara min alhadi, to lalle sai ya yanka hadaya. Ma'ana dukkan wanda ya aikin hajin da ake kira tamattu'i to zai yanka hadaya.
Aikin hajjin da ake kira tamattu'i shine ka ɗauki niyyar umara bayan ka je miƙati a kwanakin aikin haji. Da ka je ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, sai ka yi saisaye, sai ka cire kayan ihramin ka kasa kayan gida. Shikenan kana jira ranar 8 ga wata yawmu tarwiya, sannan sai ka kulla niyyar aikin haji daga masaukin ka inda kake. To ka yi tamattu'i. Abinda ake nufi da tamattu'i, da kai umara sai ka cire wannan, sai ka amfana da sauran kwanakin ka na zama a Makka wajen sa kayan gida. Duk abin da aka ce da kai yanzu ya halatta kai, tun daga sa kayan ɗinkaku da sanya turare da yin aski da ɗaura aure da neman auren, ko in ka je da iyalin ma da saduwa da iyali, duk yanzu ya halatta akan ka. Ba ka yi tamattu'i kenan ba? To tun da ka yi tamattu'i sai ka yi hadaya. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Faman lam yajid, wanda ya tamattu'i din amma bai samu abin da zai yi hadaya ba fa, saboda guzurinsa zai kare. In ya ce zai sai rago ya hadaya, guzuri zai kare. To kuma gashi yayi tamattu'i, dole sai yayi hadaya. To a madadin hadaya tunda bai da abin yi, fa siyamu salasati ayyamin fil hajj, to sai ya kwanaki guda 3 a wannan lokaci na aikin haji. Wa sab'atin idza raja'tum, azmi guda 7 kuma idan kun dawo gida. Sai Allah ce tilka asharatun kamila, waɗancan guda 10 kenan cikakku. In banda bayani na Ubangiji da ya ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl, duk inda aka ce 3 aka ce 7, ai kowa ya san me ake nufi. Amma tare da haka sai Allah ce tilka asharatun kamila, 10 kenan cikakku ba ƙari ba rage. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Hakan wannan hukuncin na cewa in kayi tamattu'i kayi hadaya, in baka sami ikon hadaya ba yi azumi 3 a can, in ka dawo gida kai 7. Wannan fa ga wanda iyalinsa ba sa cikin hurumin Makka. Idan mutum dan Makka ne yana cikin hurumin Makka, to koda yayi tamattu'i babu hadaya a kansa. Amma wanda yake ba ko ba dan Makka ba, to yazo yayi tamattu'i sai yayi hadaya, ko yayi hadaya ko yayi azumi in bai da ikon hadaya. Shine zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil harami. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah, wa alamu anna Allah shadidul iqab, ku sani cewa lalle Allah madaukakin sarki shadidul iqabi, mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka saba masa. Kafin mu rufe gaba ɗaya, takardar da kuke a gani na a wuri na wani magani ne wanda yanzu haka ake sayar da shi a kasuwanni. Sunansa kamar yadda yake a rubuta anan Diaclox, kamar Ampiclox ne, dan uwan Ampiclox. Ana sayarwa da mutane shi a matsayin Ampiclox na kamfanin Dynamic. To abin bakin ciki shine ga guda ɗaya nan da muka balla da muka buɗe sai ya kasance garin fulawa ne a ciki. Garin fulawa ne a ciki, ba hakikanin ƙwayar magani ta Ampiclox ba. Ga ta nan gurin kowa na kallon ta, garin fulawa ne. Ana sayarwa da mutane shi naira 70-70. Ampiclox wanda yake na gaske din ana sayar da shi 250 zuwa 300, har ma akwai na 500 na Nitam, na kamfanin Nitam. Bitam ko Bitam ka nake so ce ba. Aha, ana sayar da shi a naira 500 na gaske din, wanda bai kai shi ba mai daraja ta biyu ana sayar da shi a 250 ko 300, amma na ana sayarwa da mutane 70 ko 80. Gashi fulawa ce a ciki, ga dai guda ɗaya na zazzage a gaban ku. Yanzu anan nauyin da ke kan wannan shine ina hukumomin da abin ya shafa, masu kemis kemis, babu wata hukuma da ke ƙarƙashin gwamnatin jiha da za ta bi kadinsu ta ga me suke sayarwa? To ina wannan hukumar? Ta tabbatar Allah zai tambaye ta ranar tashin kiyama. Kwamishinan ma'aikatar, famanin sakatare na ma'aikatar, ma'aikata na wannan unit din da su ya kamata su bi diddigi na kemis kemis, su ga magungunan da ake sayarwa, ko masu kyau ko marasa kyau, ko waɗanda gaba ɗaya sun riga sun yi expire ana sayarwa da mutane, wajibin su ne su je su bincika su gani. Abokanan adawar mu za su je su kunso daga kudancin ƙasar nan su zo su rinka karɓan kuɗin mu su cutar da mu. Ma'ana mu hatta kemis kemis na sayar da magani ba ma iya yi. Yanzu anan kemis kemis na musulmi idan ka ɗauki lamisawa sai kuma suwa, sai yan kaɗan. Ma'ana mu yi wannan ma mu sayarwa da ƴan uwanmu abin da ba zai cuce su ba za mu iya yi ba, sai mu ƙyale ana cutar mutanen mu. Idan haka dan Allah ya kamata ji tsoron Allah. Muna kira ga gwamnati ta ji tsoron Allah. Muna kira ga ma'aikata na wannan ma'aikata su ji tsoron Allah. Kwamishinan wannan ma'aikata ya ji tsoron Allah, su zagaya su bi masu sayar da magunguna, su ga cewa ina ake sayar da latattun magunguna ga mutanenmu. In ba haka ba nawa ake kashe mana cikin mutanenmu? Yanzu dan Allah za su je su sayar da wannan a jihohinsu, a garurukansu?
Amma tunda mu ba mu san ciwon kanmu ba, sai su zo mu ba su hayar gidajen mu, kuma su sayar mana magani da banza, mu ɗauki kuɗi mu bayar, kuma su kashe mu, su kashe mu, mu biya kuɗin kisan mu. Wallahi dukkan wanda abin ya shafa in bai magana ba sai ya zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Sannan abu na biyu na ƙarshe, dan Allah masu zuwa karatu ku ji tsoron Allah. Yan sanda suna kuka da mutane cewa idan an tashi, musamman a daidai can wajen da ake bayar da hannu kusa da gidan commissioner of police, a junction ɗinta na daidai inda zaka hayo Damboa Road, mutane da dama idan ana tsayar da su ba sa tsaya. Wannan bai dace da ladabi na musulunci ba, bai dace da yanayin da ya kamata ka samu kanka a ciki ba kai musulmi a cikin watan Ramadana, kuma bai dace da yanayi na mutumin da ya zo ya saurari karatun Alkur'ani da hadisi ba. Da haka dan Allah mu ji tsoron Allah, mu tafi cikin tsari. Yanzu nan gurin idan mutum ya haƙuri minti 15 sai ka nemi kowa ka rasa, kamar ba a taɓa taruwa a nan ba. Amma rashin haƙuri sai kawo wannan ya ture wannan, wannan ya tunkuɗe wancan, wancan ya fushi da wancan, har a je yan sanda ko masu bayar da hannu a traffic suna dakatar da mutane a tsayawa. Wannan kuskure ne. Da haka dan Allah mu ji tsoron Allah, kuma duk wanda ya ga waɗansu sun kare doka ya ce musu wani ka ji tsoron Allah, wani ku kiyaye doka. Ubangiji ta Allah ya fi mana kurakuran mu, ya mana gafara kuma ya ji kanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Doka. Ubangiji ta Allah ya fi mana kurakuran mu, ya mana gafara kuma ya ji kanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Doka. Ubangiji ta Allah ya fi mana kurakuran mu, ya mana gafara kuma ya ji kanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Doka. Ubangiji ta Allah ya fi mana kurakuran mu, ya mana gafara kuma ya ji kanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Doka. Ubangiji ta Allah ya fi mana kurakuran mu.